إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu albarka da iyayenmu masu girma, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala, tsira da aminci sun tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau Juma'a 12 ga watan mene Sha'ban, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, wanda ta daidai da 26 ga watan uku, wato watan March, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2021 bisa kaddarawa. Dalili cikin dalilai ya haɗa mu da waɗannan fuskoki masu albarka na kakanninmu, iyayenmu, yayyenmu da makannanmu duka, domin haɗuwa irin ta addinin musulunci. Wanda kuma in akwai sanadi ko na da sanadi, sanadin wannan zama ko wannan haɗuwa, farko dai mu taya ɗaya daga cikin 'yan uwa, malami na addini, ɗan uwa na jiki, ɗan uwa na da'awa, murna da Allah ya nuna masa rana na farko. Duk mun taru a bikin, ba yadda za a yi ba za mu taru a bikin, don bikin namu ne. Wanda ma bai ɗinka sabuwa ba ya wanke tsohuwa. An gane saƙon ai. Eh, wanda bai ɗinka sabuwa ba ya wanke tsohuwa. Wanda ma bai yi stati ba ya yi stati. Wanda bai sai takalmi ba ya siya. Dalili shine ba yadda muka iya, bikin namu ne. Eh, bikin namu ne. In na gaya ma wata magana za ka yi mamaki. A ranar farko da za a zauna da wanda zai aure ta, da ni aka zauna. Muka kiɗima shi, muka ruɗa shi. Sai ya ce shi a duniya ya ma taɓa ganin haka. Bayan sallar Juma'a muka ce muna gayyatarsa. Ya zo ya zauna, ya gama a zaune, ya ga kowa ƙura mai ido yake. Ya dinga gumi. Sai dai ya cire hula ya haka ya haka ya maida. Ha, shi wanda zai aure ta. Ka manta? A masallacin Khalid muka kewaye, ya ga malam Shirim a zaune. Ni ma ya ganni. Wanda ya jefo, wanda ya jefo. Ƙarshe muka mai sauƙi muka ce masa, ‘yarmu ba gulba ce, ya ce kamar kowace ‘ya. Mun muta iya abin da za mu iya yi na tarbiyya. Kai ma kuma muna kyautata maka zato. Don Allah ya zama na ka zo ne don Allah, kuma ya zama na manufarka aure saboda Allah. In wannan shine za mu iya ƙoƙarin mu wajen nuna mata me haƙƙinka, kai ma kai ƙoƙari a fahimtar da kai menene haƙƙinta. Karka da ana cewa Malam Ibrahim Adam Almadani, ka ɗauka shi kenan ba wanda zai aure yarsa sai wani wanda ya fito daga Madina, ko wanda ya fito daga Iraki, ko wanda ya fito daga Dubai, ko wanda ya fito daga Makka. Ba shi ba ne. Allah ne yake zaɓen miji kamar yadda shi ke zaɓen mata. Ko ba haka ba ne jama'a? Eh, saboda ka ba wai dan kana da ya kai ka fito da kai karatu a Madina sai a ce ba mai aurenta sai wanda ya je ina. A'a, ba shi ba ne. Tsari ne daga wa? Daga Allah.
Duk wanda Allah ta'ala ya kaddara shine mijin mace, shine zai zama wa mijin. Kullum dai abin da ake so shine a gudanar da bincike kuma a rinjayar da zato, saura sai a bar wa Allah. Allah muke roƙo ya samu dace. Ƴan uwa masu albarka, ɗan uwa yana ta nasihu naji. Ni nasiha da zan makaina tare da ku shine zan yi nasiha ne akan wata ɗabi'a mai wahala. Ubangiji ta'ala ya ambace ta Alƙur'ani mai girma. Malamai sun ce ƙaranci ya kai wuri 100 100, domin ɗabi'u da kake ganin su Allah na ambaton su Alƙur'ani. Ya ambaci haƙuri a Ƙur'ani ya kai wuri 80 da wani abu, kuma ya ambaci taqwa a Ƙur'ani, jin tsoron Allah, ya kai wuri 100 da wani abu. Duk abin da kaga an maimaita ambaton shi yana nuna maka yana da girman muhimmanci. Dukkanmu nan gaba ɗaya wannan rayuwar da muke ta duniya, abu ɗaya muke harara kuma muke so mu kai ga gaci gare shi, shine aljanna. Ita kuma aljanna ƙofa ta ƙwaya ɗaya ne, ita ce tsoron Allah. Duk wanda kaga ya je aljanna, tsoron Allah ya kai shi. Duk wanda kaga ba a kai shi aljanna ba, rashin tsoron Allah ne ya hana masa zuwa aljanna. Na san kun buɗe kunne kuma kuna shirye da aji me nake so in ci. Farko, me ya takawa? In an ce takawa, me ya takawa? Da Hausa kenan ko? Jayyid, tsoron Allah. To menene tsoron Allah? Malamai suka ce wannan kalma ta tsoron Allah tana da ta'arifi, tana da ma'ana. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, kuma khalifa na huɗu, sannan kanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan baban Hassan dawa Hussein. An fahimce ni? Yana faɗi a ma'ana na attaqwa, yace ma'anan taqwa al-khawfu min al-jalil wal amal bit tanzil wal rida bil qalil wal isti'dad li yawm rahil. Na farko, al-khawfu min al-jalil, shine ba za ka zama mai tsoron Allah ba sai ya zamo idan a gabanka akwai sabo, to babu abin da zai fara zuwa maka face kamun Allah, azabar Allah, mala'ikun Allah, zaman kabari, matsewar kabari, dukan mala'iku, fushin Allah, shi zai fara zuwa maka na farko, sai ka nesanta kanka da wannan wa saɓon. Yanzu misali, in aka ce kana da shugaba a bayan ƙasa, yana da 'yan sanda, yana da wa sojoji, kuma ya yi wata doka ya ce nan ba ni son a tsallake, kuma ya sa dokan ya ce duk wanda ya tsallake nan wurin zan sa 'yan sanda na su kama shi, za a miƙa ma sojoji na, za su da kai dukan kawo wuƙa har sai sun kashe shi. Kana gani akwai mai tsallake wannan wurin? Yana da wahala, domin duk sanda ka kusanci wurin za ka tuna 'yan sandan, ka tuna wa kuma ka tuna dukan. To me yasa ake tuna 'yan sandan ɗan adam da sojojin ɗan adam da duka irin na ɗan adam, ba a tuna mala'ikun Allah, ba a tuna kabari, ba a tuna matsewar kabari, ba a tuna ma'auni, ba a tuna hisabi, ba a tuna sirati idan za a saba ma Allah? Me yasa duk wayannan ba a tuna su? Idan da ana tuna su ba za a yi sabo ba. Da yawa mai sabo idan zai aikata sabo yakan mance wayannan gaba ɗaya. Shi yasa al-Imam Hassan al-Basri yake cewa la tanzur ila sighari al-ma'siyah, idan zaka yi sabo ka daina kallon kankantan saban, komai kankantan sa kaka kalle shi, ba shi zaka kalla ba. Sai ce wanzur ila kibari man asait, ka dinga kallon girman wa kake saba mawa. Lokacin da ka zo yin sabo, idan saban kake kallo zaka yi ta yin saban. Ka daina kallon saban, ka dinga kallon in ka yi saban wa ka saba mawa. Ban san ko ana gane karatun ba. Idan kana tuna cewa wanda ka saba ma shine wa Allah, ana sare ba za ka yi saban ba. Amma idan kana kallon saban kawai, to abinda saban zai dinga nuna maka, ai ka san istighfari, ai ka san Allahumma gfirli, ka aikata kawai sai kai Allahumma gfirli, sai ka ji saban yana nuna maka ai duk wani nau'in istighfari ka iya, ai ka iya sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani, ka iya mene, astaghfirullah wa atubu ilai, ka iya astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai. Duk nau'in istighfari zaka dinga tuna su.
Amma idan kana tuna wanda kake saba mawa, to ba za ka yi saban ba. Haka al-Imamu Hassanul Basri yake faɗi. ‘Yan uwa, ma'anan tsoron Allah shine ka dinga kafa kafa a duk lokacin da ka kusanto zunubi. Wal amalu bit tanzil, ma'anan tsoron Allah ka dinga aiki da littafin Allah. Me littafin Allah? Ba san shi ba ko? To ya za ka yi aiki da littafin Allah ba tare da ka san shi ba? Da yawanmu, da yawanmu, da yawanmu mun tashi a matsayinmu na musulmi, amma da za a tare mu game da karatun Alkur'ani mai girma ana shan wuya sosai. Da yawanmu ba mu iya karatun Alkur'anin ba. To baka san shi ba, ya za ka yi aiki da shi? Baka san shi ba, ta yana za ka yi aiki da shi? Al'amalu bit tanzil, aiki da Qur'ani, wannan ba zai yiwu ba sai ka kusanci malamai, ka yi ƙoƙarin sanin ƙur'anin da tajwidinsa, ka san shi kuma da ma'anoninsa. Da yawa ma za ka samu mun iya karatun ƙur'ani babu ƙa'idojin karatu. Al'imamu Ibn al-Jazari yana cewa al'akhdhu bi tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al-qur'ana athimu, li'annahu bihi al-ilahu anzala wa hakadha minhu ilayna wasala. وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة, وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها. Yake cewa al'akhdhu bit tajwid, karatu da tajwidi, hatmun lazim, dole ne. Dole in zaka karanta Qur'ani ka karanta shi da mene? Tajwidi. Shi ko tajwidi ba za a ma wahayi ba, wurin malamai zaka je ka koye shi. Sai ce mallam yujawwid alqur'ana athimu, duk mutumin da zai je karanta Qur'ani babu tajwidi zunubi yake, zunubi yake. Ina dalili? Li'annahu bihi ilahu anzala, domin da tajwidi Allah ya saukar da Qur'ani. Ina aka fahimci da tajwidi aka saukar? Suratul Muzammil, Allah ta'ala yana cewa warattilil qur'ana mai tartila. An tambayi Ali ibn Abi Talib, za a ji yau ina kawo ruwayoyin Aliyu sun dace da daidai gaba karatun ne, kada wani ya ce ya bai ce na Abubakar ba, bai ce na Umar ba, kai dai ka san ni ba dan Shi'a ba ne. An gane saƙon ai. Yawa. An tambayi Ali ibn Abi Talib aka ce me ma'anan warattilil qur'ana tartila? Sai ce huwa tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf, shine kyautata harufa a yayin kiran su da kuma sanin ina ya kamata a tsaya a yayin karatu. Ai da yawan ɗalibai suna karatun Qur'ani amma kurakuran su shine alwaqf wal ibtida, ina za a tsaya ina za a tashi. Sai ga ana tsayawa ko ina, ana tashi ko ina, har da ni bai dace a tashi ba sai a tashi, har da bai dace a tsaya ba sai a me? Ban ji ba, sai a tsaya. Kaga wannan kuskure. Saboda ba zai yiwu ba ka karanta Qur'ani babu tajwidi ka ce Ubangiji ta Allah ya amsa. Shi yasa malaman tajwidi suka ce makarantan Qur'ani mutum uku ne. Zan tambaye ku su waye in lokaci ya bani anjima. Na farko muhsinun ma'jurun, na biyu musi'un ma'zurun, na uku musi'un athimun. Na farko muhsinun ma'jur, yana karanta Qur'anin da kyau kuma Allah na bashi lada, saboda bai fara karatun ba sai da ya koya a gaban wa'inda kun yi shiru, a gaban malamai. Shine muhsin, yana kyautatawa, ma'jur kuma za a bashi ajir. Me ajiru ma? Lada. Wannan shine mutum na farko na karatun Qur'ani, Allah ya sa mu na ciki. Na biyu musi'un ma'zur, yana munata karatun amma ana bashi uzuri. Me yake nufi? Saboda yana nan ɗalibi a makaranta a gaban malamai, inda ya koyi gyaran yana yi da kyau, inda kuma bai riga ya kai ba sai ya ɓata. Saboda kan gana sauraron karatun shi zaka ji nan yayi daidai, saboda yana cikin koyo ne. To ana bashi uzuri cewa radda Allah ya taimake shi ya gama koyon, me zai faru? Zai koma matsayin farko, ya koma muhsinun ma'jur, ya tashi a musi'un ma'zur. Mutum na ƙarshe, Allah ya sauwake, ba na fatan ni da ku mu kasance a ciki, shine musi'un athim, yana munata karatun kuma zunubi ake bashi. Me yasa yake samun zunubi? Bai da malami. Me nace? Bai da malami. Shi kawai yadda ya ji ana karatu a gari shi ma yake. Bai da malami ko ɗaya, kuma bai zama gaban wani malami, kuma bai karatu gaban kowa. Suna ka shi kawai da an tambaye ce shi musulmi ne, shi ya taso ya ji yadda ake yi.
Shi ma sai ya dinga yin yadda ake yi. Akwai banna ko babu? Uwa, wani ajin kike so ki kasance? Muhsinun ma'jur. To Allah ya samu dace. Kun ga aiki da Qur'ani ba zai yi ba sai an san shi, sai an karanta shi da kyau, sannan a nemi sanin ma'anarsa, a nemi sanin mene ma'anarsa. Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ta'ala ya masa rahma, yana Najeriya shekaru da yawa a baya kafin Allah ya amshi rayuwarsa, sai ya lura arammomi da suka karanta Alkur'ani mai girma sun dogara da karatun kadai, amma ma'anan yana musu wahala. Sai ya maza maza ya rubuta littafi mai suna Raddul Azhan, a dawo da kwakwalan mutane, a dawo da kwakwalan mutane ila ma'anil Qur'an, bayan sun iya karatun su zo su fahimci ma'anan Qur'ani. Kun ji dalilin rubuta Raddul Azhan shine ya lura an iya karatu amma kuna ko tare da ni? An iya karatu amma ba san ma'ana ba. Shi yasa sai ya abu biyu, sai ya na larabci Raddul Azhan, kuma sai ya tarjama na Hausa. An gane ai. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, arrahmanir rahim, mai rahma mai jin kai. Akwai makarantun mata aure da na sani sun sauke tun da Bakara hamme hannas, wasu sun juya, wasu sun koma, saboda taimakon da aka yi musu. Amma a da sai ka samu ya san ayar a karatu, in ka ce me ma'anarta wallahi ba zai iya gaya ma ba. Malam yayi ƙoƙari ko bai ba? Allah ya saka mai da alkhairi. Ɗan uwa masu albarka, wannan shine abu na biyu na tsoron Allah. Kenan ba zan taba zama mai tsoron Allah ba, ba za ki taba zama mai tsoron Allah ba sai kin san Qur'ani kuma kin san ma'anan Qur'ani. Kenan sai mu ce akwai sauran tafiya ko? Saboda in kina bayar da Islamiyya sai ki daina bayar da Islamiyya. In kina daga cikin masu fashin Islamiyya sai ki daina fashin Islamiyya. Don ba za ki taba shiga aljanna ba ki zama mai tsoron Allah sai kin san Alqur'ani. Shi yasa aya na nan suratul Furqan, wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzo ya ce ya Allah, mutane na sun riki Qur'anin nan abin kauracewa. Al-Imam Ibn Taymiyyah, Allah ta'ala ya masa rahma, sai ya fassara ayan nan ya ce wannan maganan na kaurace ma Qur'ani, kaurace ma Qur'ani abu huɗu ne. A wani wuri ya ce abu uku. Ya ake kaurace ma Qur'ani? Yace man lam yaqra al-Qur'an faqad hajara min al-Qur'an. Duk wanda bai karanta Qur'ani, karatun Qur'ani baya gabansa, bai da malamin Qur'ani, bai zuwa makarantar Qur'ani, yana daga cikin wanda aya take nufi ya kaurace ma me Qur'ani. Kenan a nan in akwai wata wadda ba ta zuwa makaranta ta koyi Qur'ani, ta sani ta kaurace ma Qur'ani. Kun ji mutum na farko da ya kaurace ma Qur'ani shine wanda baya karanta mene Qur'ani. A ƙarƙashin wannan, wanda bai koye shi ba ya ƙaurace, wanda ya koye shi kuma ya zo ya aje bayi da lokacin bibiyarsa da tilawa, shi ma ya ƙaurace ma Qur'ani. Mutum na biyu, wa man qara'ahu wa lam yatadabbarhu faqad hajara min alquran. Wanda ya karantan, ya iya karatun, amma bai lura da sakonnin da suke cikin mene Qur'ani, ya lura da sakonnin ya ɗabbaka su a rayuwarsa, shi ma ya ƙaurace ma Qur'ani. Kenan karatun kadai bai wadatar ba, sai ka dinga lura da mene, da ma'anoni na Qur'ani. Kaga magana ma'ana ta zo, karatu a farko, sanin ma'ana a na biyu. In ko ka san shi, ka san iya karatu baka san ma'ana ba, ka kaurace. In baka karanta ba ka kaurace, in ka karanta baka san ma'ana ba ka kaurace. Sai ya ce wa man qara'ahu wa lam yatadabbarhu, kuna ji na ai, ko kuma wa man qara'ahu wa tadabbarahu wa lam ya'mal bihi faqad hajara min alquran. Wanda ya koyi Qur'ani, ya lura da ma'anar Qur'ani, amma bai ɗauko saƙon Qur'ani yayi aiki mai da shi, shi ma ya ƙaurace ma Qur'ani. Yanzu mutum uku sun ƙaurace ma Qur'ani. Anya a nan cikin masallaci za mu iya tsira daga ɗayan ukun nan kuwa? Wanda bai karanta ba ya ƙaurace, ya karanta bai lura da ma'anar ya ƙaurace, ya karanta ya lura da ma'ana bai aiki da shi, shi ma ya ƙaurace. To ya muke ciki? Sai ki kalli kanki, sai in kalli kaina ni da nake magana. In na tsira a farko ko na tsira a na biyu, kila na faɗi a na uku. Wanda bai lura da saƙon Qur'ani bai da tsoron Allah, wanda bai aiki da Qur'ani, cewa man la yashkuru al-qalil la yashkuru al-kathir. Duk wanda in ya samu kaɗan bai godiya, haka ko ka bashi mai yawa ma ba zai gode ba. Haka kuma man la yashkurun nasa la yashkurullah. Wanda bai gode ma abin da mutane ke masa na alkhairi ba, ko Allah ya masa ma sai ya rena. Mutane ka kalle su a yau, Sai su dinga son sai sun tsara rayuwarsu irin ta wane ko irin ta wanci. Alhali Allah da ya yi ku bai yi ku iri ɗaya ba, kuma baka isa rayuwarku da irin ta wane ta zama iri ɗaya ba. Ko kuna gane karatun? Ba a ganewa. Jama'a, yadda da kaɗan yana taimakonka yadda da Allah, yana taimakonka tsara rayuwarka da gwargwadon abin da ya zo hannunka. Kuna jin karatun nan kuwa? In ko baka yadda da wa? Ban ji ba. To kusan matsalar da ke faruwa shine farko dai ba za ka samu ba kai godiya. Kuma rashin yadda da kaɗan na sa mutum ya wahalar da rayuwar shi ta fuskoki guda uku. Na farko dai yana koya wa mutum cin bashi mara dalili. Me na ce? Mara dalili. Kuma ku ɗin nan kun fi kowa faɗa ma wannan matsalar. Yanzu dai inda kika je gidan wata, kika ga kujerunta, kina da kujeru a ɗaki, kawai ba za ki tashi dawowa ba sai kin dawo da tunanin sai kin canza kujerunki. A dalilin canza kujerun nan sai ya haifar miki da bashi. Sai a ƙera kujerun a ajiye su a ɗakin ki, shekara ba ki gama ciko ba. Shekarar nan na cika, kina gama cikawa, kin ƙara hango wata kujeran. Wannan magana haka take? Wannan magana haka yake? Abin da ke faruwa kenan. Maimakon Allah bai yi ni daidai da wanci ba, to in yi rayuwa daidai da yadda ya yi ni mana. Wannan shine matsalolinku. Haka kuke. Ko ya za ku aurar, idan aka ce yau malam wani zai aurar da yarsa, Alhaji wani zai aurar da yarsa, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, babu laifi kice ya Allah, kayan ɗakin yar wance ya burge ni, Allah ina roƙonka in mun tashi aurar da yanmu, Allah ka wadata mu mu iya mata irin wannan kayan. Addu'a kika yi ko? Babu laifi. Amma ki zo ki fara wahalar da kanki, kayan 70,000 kin ba da 40,000, an biya ki 30,000, kin je kin ajiye. Kayan 100,000 kin ba da 60,000, an biya ki 40,000, kin je kin ajiye. Kayan 15,000 kin ba da 10,000, an biya ki 5,000. Ana gama aure da sati 2 sai a fara sallaman bashi. Bala'i bai zo ba? Bari gaya muku abin da in kun manta ya kamata ku sani. Wallahi yadda duk Allah ya yi mu kuma ya mana rayuwar mu daidai, mu ne ba mu gane ba. Bari ba mu misali. Idan ka samu mutum ya saki 'ya'yan shi a unguwa ba sa zuwa makaranta, kar ka sake ka bashi uzuri ko na minti ɗaya dan ya ce maka wai talauci na damunsa. Ku ce min na ce ƙarya ne, ku ce me yasa na ce haka? Alhamdulillah, ba talauci ne na ce makarya ba. Daidai matsayinsa Allah ya aje makaranta kuma a anguwansa, kuma daidai da yadda zai iya biya. Da Allah jama'a mu dawo ɓangaren Islamiyya. Akwai makarantar wata ɗaya 1,000 ko? Akwai makarantar wata ɗaya 800, akwai makarantar wata ɗaya 600, akwai makarantar wata ɗaya 500, akwai makarantar wata ɗaya 400, akwai makarantar wata ɗaya 300, akwai makarantar wata ɗaya 200, akwai makarantar wata ɗaya 150, akwai makarantar wata ɗaya ₦100. Akwai makarantar kullum ₦5. Kullum in yaro zai je kai ₦5. Wannan magana nake ga muku gaskiya ne. To kenan mutum ya fake da cewa, ku saurara, cewa ku ba da hankalinku, cewa sahajiya wance 'ya'yansu na wannan makarantar, ni ma 'ya'yana saboda ban da kuɗin biya musu shi yasa ba sa zuwa makaranta. To aikin manta wanda ya ba hajiya wance wannan kuɗin suke biya, ke kuma haka ya so ya ganki. Kuma abin da yake so da ke, ki gode, ki ce ya Allah baka ƙi ni ba nan ka yi ni haka, akwai abin da ka sani game da ni wanda ni ban sani ba. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Haka ne ko? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah ya ce ni fa na yi ku a ce ban san ku ba, na san bukatunku, na san matsalolinku, in na baka a yadda nake, yadda kake haka na so in baka, na san abin da yasa na baka haka. Jama'a kuna ji na? Mu je ɓangaren boko. Idan akwai tam JS ₦12,000, misali nake badawa, akwai tam 10,000, akwai tam 8,000, akwai tam 6,000, akwai tam 4,000. Unguwa mai albarka kuma ya kafa makarantar don a amfani kannansa nawa? Ban ji ba, na anguwa. Akwai tam 1,000, akwai wanda ma za a ce sati sati a kai ₦200. Abin da nake so da wanda aka yi ma irin wannan jarabawan, ya ɗauki matakin 'ya'yansa daidai da samunsa, ya dinga yi musu addu'an albarka. Sai kaga wanda ya je karatun 20,000 ya gama karatun bai samu aiki ba, mai karatun 2,000, karatun 20,000, 40,000 ya zama mai wanke motan wancan ko mai sharan ofis ɗin wancan ko masinjan wancan. Albarka ne.
Jama'a suna manta wani abu, ba tilin abun ba, albarkan abun. Mu yanzu kwata-kwata hankalinmu na kan tili, baya kan albarka. Sai dai tili tili mu gani da yawa. Kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Jama'a kuna gane saƙon kuwa? Saboda abin da nake so mu gane yan uwa, duk wani yana daga cikin babin tsoron Allah yadda da kaɗan. Kenan duk mutumin da bai yadda da kaɗan bai da tsoron Allah, bai da tsoron Allah. Ali ibn Abi Talib ce war rida bil qalil, yadda da kaɗan. An bani kaɗan in gode, an bani da yawa in gode, ba amma bani ba in gode. Qur'ani yana ba mu labari akan haihuwa. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ta'ala ya ce innahu alimun qadir. Yace Allah ke da sama da ƙasa, shi ke halittan abin da ya so, ya ba wanda ya so ‘ya'ya mata zalla, wani kuma ya ba shi ‘ya'ya maza zalla, wata ya sirka mata maza da mata, wata ya yi ta baya haihuwa. Allah ya ce innahu alimun, ni ne na san abin da ya sa na ba wayancan ‘ya'ya, wannan kuma na hana mata. Ya ce ni na san abin da ya sa na hana mata, alimun. Kuna gane karatun kuwa? Da zai gaya muku abin da ya sa ya hana mata, da kun ce ya Allah wallahi mu ba mu sani ba ne, shi yasa muka dinga cewa me yasa wance ba ta haihu ba. Shi ya ce ni na san abin da ya sa na hana mata. Kun manta annabin Allah ma an kashe yaro, ya rasa sanin me yasa aka kashe yaro, sai da aka bashi amsa. Annabi Khidir da Annabi Musa an kama hanyar tafiya, shi yana ɗalibi shi yana malami. Ana tafiya sai ga yaro kyakkyawa, ɗan wancan lokacin ba ɗan Najeriya ma baki ba. Kawai annabin Allah ya zara takobi ya filla kan yaro. Annabi Musa ya tsora hannu a kai ce kai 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 kai, laqad ji'ta shay'an nukura, ka zo da abin da hankali ba zai ɗauka ba, kai shi yaro. Sai ce na ruwanka, ka shiru da bakinka, na ce maka da abin da ne ka ƙyale ni. Da suka je ya tashi bashi amsa, me ya ce? Ammal ghulamu, ya ce wannan yaron fa kana abawahu ma masa da babansa mu'minain, mutanen kirki ne, fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Allah ya ce yaron in ya girma zai zama dan iska, zai zama kafiri, zai gagari iyayen. Sai muka ce a kashe shi. Faradna, sai muka yi nufin a kashe shi, an yubdilahuma rabbuhuma, ubangijin sai alƙawarin zai canza ma maman da baban khairan min, wani dan da yafi wancan, zakatan yafi shi tsarkin hali, wa aqraba ruhuma, yafi tausayin iyaye. Yanzu dan Allah, dan Allah, ko ke ne da Allah zai aiko miki wahayi, wani ɗanki wanda ba a fata sai aka ce bai jin magana, sai Allah ya ce zan kashe shi don in musanya miki wanda ya fi shi. Dan Allah me zaki ce ma Allah? Kuna gane karatun kuwa? To ba ma gane abubuwa. Allah ya ce alim. Allah ya sa ana gane saƙon. Alim. Allah ya ce in ne abu ni na fi ku sanin me yasa na yi. Nakan yi abu ku ba ku san hikimar ba. Ya ce na hana wata haihuwa ko? Innahu alim. Na san abin da yasa na hana ta haihuwa. Na ba wata ƴaƴa mata zalla? Innahu alim. Na san abin da yasa na ba ta ƴaƴa mata zalla. Na ba wata ƴaƴa maza zalla? Innahu alim. Ni na san abin da yasa na ba ta ƴaƴa maza zalla. Na sirka ma wata? Innahu alim. Ni na san abin da yasa na sirka mata. Ya ɓoye hikiman, ba dole sai ya sanar da mu ba, amma shi ya san me yasa. Ku daina mamakin, kuna ji na? Ku daina mamakin an sirka ma wata ƴaƴa maza da wa mata, domin ƙila babansu zai yi saurin faɗuwa ya rasa ko ya mutu, sai ya zama wancan ‘ya'ya mazan su kuma Allah zai yi saurin ɗaga su, kuma ƙila ƙwaya biyu ne mazan, matan ko sun kai 12. Kaga wa'annan biyun da Allah zai ɗaga rayuwarsu su zo ta tallabi rayuwar wa matan nan 12. Akwai hikima a nan ko babu? Akwai hikima. Ku daina mamaki, ku daina mamaki, ku daina mamaki. Kila wannan an bata ‘ya'ya mata ne, ana so ta yi saurin aurarwa, domin dole ta haifi ‘ya'ya mata a matsayin farkon haihuwa, za ga dole ana saurin mene aurar da su, ba kamar ɗa namiji ba da yakan daɗe misali. Jayyid, to kila Allah zai bata dama ne ta aurar da wuri, In ta aurar sai ta huta da aurarwan, sai kuma ya zama wanda aka aura ko wanda ke riƙe da 'ya'yan nan su kuma a gidansu za su zo su rasa, su shiga wata rayuwa mai tsanani. Kila dalilin albarkacin wancan wa auren, kila sirikansu ne za su dawo su riƙe musu wa gida. A lokacin da wani gidan 'ya'yan gidan ne ke riƙe gidan, to su yanzu sirikansu ne za su riƙe gidan. Na je gidan da na ga uwar matan tana jinyar rashin lafiya a gidan matan. Ba gane karatun ba. Ɗaya mamarta ba lafiya, ta ɗauko uwarta, kuma ba ita ta ɗauko ta ba, mijin ya tafi da kanshi, mijin ya je da kanshi, ya tattaro uwar da kayanta duka. Kafin ya tattaro akwai ɗaki, matar ko sai ta ga ana gyaran ɗakin. Me za ka yi? Har tana tunanin kishiya ne, ya ce ba abin da ya dame ki. Ya gama tsab, bai gaya mata abin da zai ba. Wallahi jama'a, ya sa kaya, ya sa komai, ya tanaji komai, kawai sai ga uwarta a ciki. Ta ce wani dama abin da za ka yi mun kenan, Allah ya saka ma da alkhairi. Kuka ta dinga kuka. Uwar sai ta ce kawai ki mai godiya, na gode da abin da ya mun. Ciwo take uwar. Haka mijin nan ya dinga ɗaukan nauyin ciwon matan nan, ɗaukan nauyin ciwon matan. Wata ba aka dinga, aka dinga. Daidai lokacin da ake sa rai ƴan uwanta ne maza za su yi wannan, yanzu ita aure ne ya yi mata me? Ya yi mata rana. Aure ne ya yi mata rana. Ba abin da Allah yake yi face shi ya san abin da ya sa yake yi. Ku ba ku sani ba, kuma ba da ku yake shawara ba. To tunda baya shawara da kai, duk abin da yake ɗauka akwai ɓoyayyen hikima. Mala yana ce mun lokaci yayi, zuwa gabar da zan tsaya akwai abu ɗaya. Ali ibn Abi Talib abu huɗu ya faɗi, saura ɗaya. Bari in faɗi ɗayan Malam Yusuf. Na tsaya nan su je su ce uku ya faɗi, ai sai su ce uku Malam Yusuf. Jama'a kuna gane saƙon ai. Me nake so a gane ƙarƙashin wannan matsalan? Ina magana ne akan yadda da wa da kaɗan. Mu koya ma 'ya'yanmu tarbiyyar nan jama'a, saboda kad ki ta ɗauka rayuwarta ta gidan babanta shine rayuwarta ta gidan mijinta. Ku koya musu wannan rayuwa. Ba an ce idan gida da wadata kada yara su ci wadata ba. Wadata Allah ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Amma wata rana ku dinga koya ma yara rayuwa tamkar babu, saboda in sun je wani gida su saba. Ana iya bata mai wadata kuma Allah ya amshe wadatan, sai ku karɓo ta ku dawo da ita gida saboda yanzu bai da shi. Ana iya bata ma'aikaci mai albashi sai ya ritaya. In ya ritaya, samu da aiki da ritaya ba ɗaya ba ne, ko ɗaya ne? Dole ɗan madaran da take juyawa gwangwani guda da safe na Peak, dole a koma ƙwaya ɗaya a raba shi a gidan duka. Yanzu mai gida ya yi ritaya. Bournvitan da take juyawa ƙwaya ɗaya sachet a kofinta, dole yanzu a juye shi a cikin shayin mutum biyar. Mai gida ya yi ritaya. Biredin da ake siyowa yanka yanka, a ce mutum biyu ku ɗauki guda ɗaya, dole a siyo ɗaya a ba kowa uku uku. Mai gida ya yi ritaya. Kuma ku gane karatun? A koya ma yara arrida bil qalil, yadda da kaɗan. In aka koya musu yadda da kaɗan, rayuwa za ta yi kyau. In baka koya musu yadda da kaɗan ba, duk ƙoƙarin miji sai sun raina mishi. Yana ƙoƙarinsa yana fita sai sun raina mai. Yau da safe, yau da safe, ba jiya ba, yau da safe ina gida aka yi sallama da ni. Na fito sai ga mace. Lafiya? Na gajiya ba gajiya. Malama, ya gida? Lafiya. Malam, na san za ka yi mun faɗa, ban gaya maka ba, amma dole in gaya maka yanzu. Ka san wane wane zai zana WAEC wannan shekara, kuma daidai gabar da mahaifin ya zo bayi da shi, kuma gashi za su kulle WAEC ɗinsu a makarantar su Laraba mai zuwa. Malam, ban gaya maka da wuri ba, na san akwai matsala, ga yadda rayuwa kowa irin dole na sani ce kun kai da tsoka kowa ya taɓa nashi ya ji. Ku kalli magana. Wallahi gidan nan akwai, wallahi a gidan ana yin WAEC mutum shida a biya ba tare da kowa ya sani ba a gidan. Amma yau ga yaro ɗaya zai WAEC a wannan shekaran, kuɗin shi shi kaɗai babu, shi kaɗai babu. Ta ce malam, na zo wurinka ne, duk inda za a bi a taimaka makaninka. Na lallashi zuciyarta, na ce mata Allah kenan, kuma haka yake tsara rayuwa. Shi yasa ake so ka yarda da shi, dan yana iya kai ka sama kuma ya dawo da kai kasa. Sai tana kwalla, sai na ce ki je, za mu ga me za a iya yi. Na yi mata haka don lallashe ta tafi. Tun da ta tafi nake sake-sake. Me yasa na kawo muku wannan misalin na yanzu? Na gaya muku cewa da a gidansu ana WAEC mutum shida, yau ga WAEC mutum ɗaya ya gagari biya. A sani na shekara 3 da ya wuce an yi WAEC mutum huɗu a gidan, sai da aka biya naira 20,000 20,000.
Su huɗu gaba ɗaya a makarantar da za su biya huɗu, amma yau tsakanin shekara 2 ko ayak ɗin mutum ɗaya ta gagara. Jama'a, sai mun koya ma 'ya'yanmu ar-rida bil qalil, a samu ƙana'a, zuciya ta dinga yadda da kaɗan. Na ƙarshe, al-istidad li yawmir rahil. Aliyu ya ce daga cikin ma'anar tsoron Allah, mutum ya zama yana malahira shiri. Kana malahira shiri. Yar uwa, me kika san kina yi don shirin lahira? Me kika san kina ba Allah don ya maida miki a lahira? Me kika san kina ginawa don a lahira ki girba, ko ki shuka don a lahira ki girba? Wani gini kika san kina ginawa don ki zaune shi a lahira? Wani saƙa kike saƙawa don ki amfana da shi a lahira? Wani girki kike girkawa a duniya don ki ci abincin girkin aina a lahira? Ki je ki duba ki gani. In babu to ki fara. Me nace? In babu ki fara. Zan rufe da maganan ɗaya daga cikin tabi'ai da yake cewa lahira kaman fuloti ne. Malam Yusuf, lahira kaman fuloti ne. Kana ji ko? Lahira me nace? Kaman fuloti ne. Fuloti an yankan ma Malam Muktar, an yankan mun, an yankan ma Malam Yusuf, an yankan ma Malam Usman, an yankan ma dan uwa, an yankan muku duka, an yankan ma yan agaji da ke tsaye, an yankan ma duk yan zaune. To sai aka aje mu a duniya, sai aka ce kowa ya gina filin shi. Daga ina yake ginin filin? Daga duniya. Idan kai sallah, kaman ka sai bulo ne, kaman ka sai yashi ne, kaman ka sai siminti ne, kaman ka nemi kuɗin biyan aiki ne, kaman ka sai rodi ne, kaman ka sai dutse ne. In kai azumi, in kai kaza, ana kaiwa ana ta gina ma, ana ta gina ma. Wani zai je lahira ya gama ginin shi tsaf, wallahi ya gama, da kansa zai samu kulli ya buɗe kayan shi. Wani zai je wallahi ya rufa, ba kofofi ba windo, kuma shi zai zauna gidan shi. Dan abin da ya gina kenan. Abin da ka gina shi zaka je ka taras. Wani zai je har yanzu kango ne, ko rufin ma kaga bai hana ya sha iska ya sha ruwan sama. Wani jama'a rabin ginin ne, ko sama ba kai ba balle a jelinta. Wallahi wani zai je lahira filin ne ba gini, filin ne ba gini. Ya ce to wallahi haka lahira take. Abin da kai shi za a je aje maka. Shi ne in mutum ya je bai ga komai ba sai ya ce ya ƙulu ya laitani qaddamtu li hayati. Me ya faru ne a duniya? Da na sani na gabatar ma da kaina mai kyau. Baka yi ba, gashi nan kana da na sani. Masu albarka ƴan uwa, wallahi billahi na so saƙon ya fi haka tsawo, saboda akwai gabar da nake so in kai. To amma mallam ya nuna min cewa dama ƴan tattabawa ne, shi ya taba ni na taba, malam dan uwa shi ma zai zo ya taba kafin wani ya shigo, kowa ma ya zo ya tattaba. Alhamdulillah, dan dai auren ya samu mai albarka. Allah muke roƙo ya samu dace. Wannan aure Allah ya masa albarka. Allah ta'ala ya sa mu ce gwanda da muka ba da juna zuwa ga juna. Allah ta'ala ya azurta sauran ƴan uwa su ma su samu mazaje nagari, masu ƴaƴa mata a gaban su suna buƙatar miji nagari, Allah ya azurta su. Wanda aka samu Allah ya zauna lafiya. Auren da ke tangal-tangal Allah ya zauna da su lafiya. Wanda ake fama da babu Allah ya kawo. Wanda ake fama da wadata Allah ya ba su ikon godiya akan wadatan. Muna da marasa lafiya da yawa, Allah ka ba su lafiya. Mamatan mu Allah ka musu gafara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.